Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Jama'a yan uwa musulmi, ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan shigowar wannan wata mai alfarma, watan Zulhajj. Kasancewar malamai da dama suna faɗakarwa akan mahimmancin wannan wata, watan da ake aikin hajji a cikinsa, musamman waɗannan kwanaki guda 10 daga shekaran jiya da ya kama 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, ranar Arfa, ranar da za a hau Arfa, rana ita yau in Allah ya yarda, ranar Alhamis. To ana buƙatar dukkan musulmi, ga wanda ya sami iko, ya samu dama, kuma yake da hali, da ya yi azumi daga wannan wata tun daga 1 gashi har zuwa 10 gashi kamar yadda ake buƙata. Idan kuma hakan bai samu ba, to kada mutum ya shagala da cewar akwai azumin ranar Arfa, rana ita yau in Allah ya yarda ranar Alhamis za a hau Arfa kamar yadda lissafi ya kama ko kuma makamancin haka. To malamai dai da dama suna ta faɗin akan wannan layalil ashar ɗin nan, wato kwanaki 10 na Zulhajj, kwanaki ne da Allah musamman da kansa har rantsuwa yake da su saboda muhimmancinsu. To ana buƙatar mutum ko da ba zai yi azumi ba, ya yawaita zikiri, istighfari da salatin annabi akai akai, kada a shagala da yawa, ya zamana cewar akwai wani abu da aka yi mai muhimmanci a cikin wannan kwanaki guda 10. Mabiya, ni dai ba malami ba ne, amma kasancewar ina jin yadda malamai suke bayanai akan musamman wannan wata da kuma sura da ta yi magana akan shi wannan layalil ashar ɗin, musamman tana da muhimmanci, yana da muhimmanci wannan kwanaki guda 10. To Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi, ya kare mu daga dukkan aikata sharri. Alfarmar annabi da Alƙur'ani. Muna muku fatan alkhairi yan uwa musulmi da kuma masoyan mu gaba ɗaya. Sunana Ahmad Aliyu Tage, wanda kuka fi sani da sai bayan kwana biyu.